Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Za mu ba ku amsoshi akan tambayoyin da kuka yi. Ku yi abonné, in kuka danna haka kuna gani s'abonner, sai ku danna shi ya zamanto abonné zai fita. Kuma akwai ƙararrawar nan, za ku danna shi. Kuma kowane bidiyo sai ku ɗaga hannun naku wannan. Kuma wajen akwai commentaire inda aka rubuta, sai ku yi commentaire. Ya muku daɗi ko masha Allah. Kenan wannan abun zai taimaka mana, zai ba mu ƙwarin gwiwa don mu samu dawon namu wannan ya ci gaba. Na farko akwai Malam Bura, ya tambaya akan abubuwa guda biyar. Tambayan shi na farko ya ce, Ƙur'ani in an buɗe ana gani waɗansu alwan daban-daban, launoni, an rubuta ja ko masara ko abu baƙi ko ja, waɗansu abubuwa dai yana gani ana rubuta su, menene, akwai hujja ne? Eh, akwai hujja. Waɗansu alamomi ne ake godawa, ko abubuwan ne a ce gashi cikin Ƙur'ani kaza, sai a rubuta a gurin. Ko akwai hizibi ana rubuta, akwai rubu'i ana rubuta, akwai tsumuni ana rubuta, kuma akwai ayoyin da ake so a goda gashi cikin Ƙur'ani kaza. Ko wani in aka zo gurin tsaya maka ga ana yin waɗansu dessin. Wannan duka an yi shi ne daga baya, tun lokacin da aka fara tara Ƙur'ani lokacin Usman, ana ƙara abubuwa don mutane su gane alamomin ayoyin da abubuwan da ake nihi a cikin Ƙur'ani. Wannan ya halatta, babu komi, kuma ba don wani ado ba ne ake yi, don a tsara ne gashi gashi a kowane cikin surorin nan na Ƙur'ani guda 60, kowane sura gashi aka kaza, ko wani aya gashi kaza ake rubuta, ko inda ake tsaya, ba wani abu ba ne. Kuma tambayan ka na biyu, Malam Bura, kace menene hukuncin wakilin da ake cewa wurin aure in ya zo aka ce mishi babu bugu, babu zagi, in ya je bai gaya ma ba mijin da ya aike shi, menene hukunci? Kuma yawanci busa faɗi, gaskiya haka ne. To ya kamata a faɗe ta, tunda in dai bai shiga cikin shurutukin aure ko arkan ba, kamar a ce ba a faɗi ba wannan maharakin mace ko nawa ne sadaki, ko babu wakili, bai yi ba ko magana, bai ɗauki nauyin ba, ko waliyi, in waɗannan ne gaskiya babu aure. Amma in ya zamanto maganganun da ka faɗi, wani bugu da zagi, in bai je ya gaya ma ba, abun bai dace ba, tunda yana kawo baraka cikin aure. Sai ta ce matan, ba an ce ba kar ka buge ni ko kar ka zagi, kuma ita ma haka ne. Kuma ka tambaya ka ce baban amaryan tana iya ta gaya ma, ya kiraye mijin ya gaya mishi, wannan babu komi, yana iya ya kiraye shi ya gaya mishi tun kafin aure shurutukin auren da za a ma diye shi. Kuma tambaya na biyu na Malam Bura, kace yaya ne hukuncin karanta ayatul Fatiha cikin sujuda? Gaskiya ba a karanta ayatul Fatiha cikin sujuda, an hana wannan abun, tunda karatun da ake yi duk ayoyin Ƙur'ani ma ba a karanta. Daman karatun a tsaye ne ake yi. A lokacin sujuda gaskiya lokaci ne na tambaya, a tambayi komi abin da ake so. Sai dai ya zamanto ayoyin Ƙur'ani nan an kawo shi ne kamar addu'a ce, kamar yanzu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina, kana iya ka karanta shi cikin sujuda. Ko alhamdu ma in ya zamanto ka maida shi addu'a ce, ba karanta karatu ba ne haka yadda kake yi a tsaye, wannan babu laifi. Kuma da gangam ne kai babu komi, amma da ba da gangan ba kai babu komi. Amma da gangam ne, malamai da yawa sun ce makruhu ne, an kiyaye haka. Waɗansu har suka ce yana ɓata sallah ma. Kenan ku yi hattara, kar a karanta ayoyin Ƙur'ani in dai ba dan saboda addu'a ba ne, ba du'a ba ne. Tunda cikin abu sujuda da ruku'u ba a karanta ayoyin Ƙur'ani haka kawai, kamar yadda za ka yi tilawa ne na ka tsaya ka karanta Ƙur'ani a tsaye kana sallah. Kamar hadisi cikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi yana cewa Ala wa inni nuhitu an aqra alquran raki'an aw sajidan. Yace ina gaya muku, ni an hana mini in karanta ayoyin Qur'ani in ina cikin ruku'u ko cikin sujida. Fa amma ruku'u fa azzimu fihi rabbu, ya ce cikin ruku'u ku girmama Allah. Wa amma sujudu wajtahidu fi du'a, ya ce ku yi ƙoƙari ku yi addu'o'i, ku tambayi abubuwan da Allah yake nema, kake neman wajen Allah. Kuma tambayanka na huɗu kace iskwalaratekin yara na biyan makaranta ana iya ɗauki a bank ya zamanto akwai kuɗi da ruwa, in ya zamanto ya zama darura ce, ba inda za ka samu kuma baka iya ka tara kuɗin nan ka biya, ya zama maka tunda dole ne yara su yi karatu. Akan haka gaskiya kana iya ka ɗauka babu komi don ka biya, tunda ya zama maka darura ce, dole ne, tunda yara sai su yi tarbiyya su yi karatu, kai ku baka da wani hanya da za ka samu ka biya wannan makaranta. Kenan anan ya zama maka dole ne. Ba ga wuri ba ma in ya mutu ana iya ci in dai kana jin yunwa. Kenan abin in ya zama haka, ko karuwa tana iya ta yi karuwanci in dai babu hallin da ko aka matsa mata dole sai ta yi karuwanci nan, ba haka ba ba ta abinci. Kenan nan ka zama ta majbur ne, dole ne ya sa za ka yi wannan abin. Amma duk da haka za muku bayani akan riba da kuɗaɗen haram, kuma yaya ne hukuncinsu in an bar shi, da kuɗin sata da wani riba da kuɗin giya da kuɗin karuwanci ko kuɗin sata, duka daban-daban ne. Ana iya mutum ya amsa waɗannan kuma ko ya yi aiki da su, ko in mutum ya mutu ya bar su, yaya ne ana iya ci gado akan waɗannan? Za mu muku bayani duka dalla-dalla daga baya. Kuma tambayan ka na biyar, Malam Bura, kace mutum ya halatta ya amshi wajen ɗan wanshi in ya ba ma dangin shi su amsa kuɗin haramun, kamar a ce kuɗin karuwanci ko ya sai da giya ko kuɗin boka ko kuɗin da aka sace ko kuɗin riba. Kenan gaskiya in ya zamanto dangin ba su da komi, suna iya su amsa su ci, wannan babu komi, shi ne zai ɗauki zunubin shi, tunda abun nan babu laihinsu. Amma in ya zamanto suna da hali, gaskiya bai dace ba su karɓa, su ce mishi wannan kuɗin haramun ne, don ya zamanto ya yi nesa da shi. Kuma in na sata ne ma, gaskiya na satan in ka tabbata na sata ne, ka yi ƙoƙari ka yi nesa da wannan, kar ka karɓa, sai ka gaya ma masu shi su zo su amsa kuɗinsu a wajen shi. Kenan a nan yadda muka faɗi za mu bayyana wane kuɗi ne halali, wane kuɗaɗe ne haramu, duka za mu bayyana muku dalla-dalla cikin wazojinmu na gaba insha Allah. Kuma mutum na biyu wanda ya yi tambaya shine Umar Iko. Shine tambaya na mutum na biyu, Umar Iko, ya ce mutum ya zo sallar isha ya samu raka biyu, in bai samu raka biyu ba zai tashi ya rama. Yaya ne ramuwan nashi? Karatun zai yi shi a bayyane ko a sirrance? To wannan zance mun nanata su da yawa irin wannan matsala. Abu guda uku ne suka rabu a malamai. Na farko duka wannan abin hadisin nan ne na Annabi Muhammadu ya kawo shi: "Idza uqimat salatu fala ta'tuha wa antum tas'auna." Yace in an tada sallah kar ku zo kuna gudu don ku samu limami. Wa tuha wa antum tamshuna, sai ku zamanto za ku tayi da hankali har ku samu ku zo ku iska liman. Wa alaikum as-sakina, ku yi da hankali akan ku ya wajabta rashin motsa diyawa. Wa ma adraktum fasallu, abinda kuka iske ku sallace shi. Wa ma fatakum, abinda ya riske ku sai ku cika shi. Yace kenan nan mutane malamai sun rabu kashi biyu. Yanzu in ka tashi za ka rama, wanda suka ce fa atimmu Kenan sallolin nan wanda ka samu guda biyu nan ya zamanto kaman su ne harkokinka na farko. Kenan waɗannan cika su za ka yi, kenan a sirrance za ka yi, kuma alhamdu kaɗai za ka karanta. Amma wanda suka ce faƙudu ramuwa ne za ku yi, kenan wannan sallolin da kuka samu da liman kaman sallolinka ne na ƙarshe. Kenan ka tashi rama ne za ku yi karatu a bayyane, kuma za ku karanta alhamdu da aya ko sura. Kuma akwai malami guda shi ko na abu malikiya suka ce gama za ka yi biyu, kuma akwai gurin da za ka rama, kuma akwai gurin da za ka cika. In wajen cika ne ya ce in dai zama ne a fa'al ne ko tashi ne, kenan wannan cika za ka yi. Amma in gurin karatu ne ya ce rama za ka yi, kenan a bayyane za ka yi su. Wannan su ne mazahibkin nan guda uku. Kuma akwai ba mai bukar ya tambaya ya ce rakatul fajr raka guda nawa ne? Guda biyu ne za a yi. Shine mutum na uku da ya tambaya. Kuma tambayan shi na biyu ya ce ana iya a yi kiwon kifi a saida? Wannan babu komi, a garka ne, a gona ne, a cikin tafki ne ko rijiya ne, kana iya ka yi kiwon su ka saida kamar sauran abubuwa ne, babu komi. Kuma tambayan shi na uku ya ce hal ya halatta a ɗau rushe makabarta ya gidaje? Gaskiya in ba wani darura ba ne, dole gurin ya matse bai ya yiwuwa gurin lokacin binnewa ba a yi, sai a samu wani guri a sake mishi. Amma ba haka ba ne, haramun ne a rushe abu don a yi gidaje ko guraren kasuwanci kawai don neman abin duniya. Inda ya makabartan babba ne kuma an sani da shi, kawai a bar shi ko da yaushe ne ma. In mutanen suka bushe ko ƙasa ta ci su, sai a sake binne waɗansu a cikin. Amma in darura ce kusuwa dole ne ko wani hanya ne dole za a fidda akan wannan, haka ana iya a rushe kuma koko a maida su wani guri, mutanen a tone, in an samu ƙasusuwan su ma a je a binne su a wani guri haka. Amma ba haka ba ne kawai don abu ne na neman duniya, a samu gida ne don a zamna koko a yi kantuna ne don a nemi kuɗi kawai a fidda shi ma ai kabarin a girmama shi. Mutane ne suke kwance, ba don sun mutu ba ne sai a ce a ƙyale haka ba a girmama su. Kenan akan haka in babu zarura gaskiya haramun ne a rushe kabari don a yi gidaje. Wassalam.